An yi wa Teemah Makamashi kaca-kaca biyo bayan ta sa 'yan sanda sun kama Hassan Makeup a bikin Rarara. To ita dai Tima Makamashin nan dai, shahararriyar 'yar Kannywood, a bayanan da suka tabbata shine sun dama tana faɗa da shi Hassan Makeup ɗin. To tun da bata samu daman ganin shi ba, to yanzu da ya shigo ƙasa Najeriya kawai ta sa hukuma suka je suka yi ram da shi. To mutane fa ba a raba su da abin cewa nan aka mata kaca-kaca, halinta da wanda aka sani da wanda ba aka sani ba duka an faɗa kan cewa ai wannan ba abu bane mai kyau, mutum ya zo shi zumunci kuma ke ki zo ki sa a kama shi. Wannan kin yi amfani da wani abu ne don ki yi wani abunki daban. To gashi nan dai za ku gane wa idonku da kanku, ga bidiyon nan.
Zo gurin zabar ne suka samu sunanki daidai da suka sa miki farkai jaka, wai ke sarauniyar kwalliya ta arewa. Tusar jakin nan da kike zuwa kike saka wani baƙi shine kwalliya? Shine kwalliyar wai? Mahaukaciya kawai. Daga yaro ya zo zumunci, ɗan cikinki ya zo zumunci, ya zo a ɗaura aure, ai komai, ai biki, sai ki zo ki tuntuɓo da irin tsofaffin makirci, irin na tsofaffin karuwai, irin na tsofaffin 'yan duniya, ki tattaro sharri ki ce wai ai ya miki kaza, miki kaza, kin kai karan shi. Har ɗan sandan da kika zo kika saka, amma mun yi bincike nan ma da kika ɗauko ya ɗauki bidiyon ba ma ɗan sanda ba ne. Zai san yayi wannan bidiyon. Za mu ji wacce irin doka ce ta baka izinin ka ɗauki mutum har ka dake shi kana bidiyo kana yaɗa shi a duniya. Zai san yayi wannan bidiyon. Za ki dama kin yi ganganci, Teemah Makamashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da asuba, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. A yau na farka na karo da wani screen record wanda mutanen Nijar suka kira ki ke Tima, kika zo kan live ɗinsu suna miki tambayoyi inda kike ta ƙaryata kanki, kina ta goce-goce, kina 'yan dabaru na yadda zaki dai ki zame daga cikin wannan case na Hassan Makeup. A Teemah Makamashi, shawara zan baki a matsayina na James Baby. Zan baki shawara. Mu 'yan TikTok, ki ban mana capacity. Mu 'yan TikTok, ki bar mana capacity. Ki tsaya a matsayinki na sarauniyar munanan arewa. Sarauniyar munanan arewa, ki tsaya a matsayinki na nan da aka ɗora ki. Idan za ki capacity ki, ki tsaya ki yi capacity a inda kika fi su kyau, kika fi su iya kwalliya, kika fi su iya dressing. Amma mu 'yan TikTok, da Allah Tima, da Allah ki kama girmanki, da Allah ki bar mana capacity mu, don wallahi tallahi kin rage mana darajar capacity, kin sheƙe shi. Wannan karan dai wallahi garin neman gira an rasa ido. Wannan karan Tima kin sheƙe mana capacity. Yaya yaya, Kai baka kai ba, baka isa ba, ka fito kana nuna wa duniya kai wani babban kai ne wanda ka kai ka kawo, wanda hukumar ƙasar Najeriya ma sai ka ce za ta yi. Yanzu dan Allah dan Annabi, yanda 'yan Nijar suka ta tsiye ki, kike ta kama kama, bai sa ki kunya ba? Wallahi in ni ce ke, bana ƙara sawa kaina kyamara in fito in ce wai ni mai capacity ce. Capacity mu da 'yan TikTok a babba da shi. Dan Allah ki je ki tsaya a matsayin ki na sarauniyar munanan arewa, a taimake mu, a ban mu. Eh, mu masu zuba capacity a TikTok, a ban mana capacity mu. Abin bai karɓe ki ba, abin bai karɓe ki ba. Shi mutumin da yawa Hassan bidiyo, da kin san ba ke kika sa shi ba, sama ta ka izo i wannan aikin, amma har kuka fito kuka buɗe live.
Kika tara 'yan daudu da wa'anda ba su san darajar kansu ba, kuke ta zuba a tsinkakken carbi. Kina nuna wai ke wata wani live naki da na ganin kina cewa wai a tuna miki sunan waƙa na a gai da ke garzon gwaraza. Sai gasar za ta ni ba ma san menene aka yi ki ba, fyaɗo ki aka yi ne ko menene ne, ni ban fuskanta ba. Gaskiya Tima, ki kama kanki. Alal haƙiƙanin gaskiya, ki kama kanki. Ki kama kanki, abin bai karɓe ki ba. Abin bai karɓe ki ba. Mutukar mutum zai yi abu daga baya ya zo ya ƙaryata kanshi, ya riga kama kaman yanda zai ya saving ɗin rayuwar shi, yin abin ba shi da amfani. Mu shawara za mu baki. Mu shawara za mu baki. Yanzu da aka ritsa ki, ina wancan yan iskan tarkacen da kika tara a live ɗin? Na ce da aka ritsa ki, ina wa'ancan tarkacen da kika tara a live? Me yasa ba su so sun hau an yi da su ba, tunda wancan ɗin ma da su aka yi? Ai da sai su zo su dafa miki a nan. Sun baki kina ta kama kama a gaban 'ya'yan cikin ki, Tima. Sun baki kina ta kama kama a gaban 'ya'yan cikin ki. Hey, ta Allah, duk wani capacity da kike so ki ɗauka a TikTok, Hajiya, bai karɓe ki ba. A bar mana kayanmu. Haka kwaran muna zuba capacity mu, muna lallaba kayanmu, kin zo kin sheƙe mana shi lokaci guda. Lokaci guda kin zo kin sheƙe mana capacity. Wallahi, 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 ba ke da kike fim ba, ni da a TikTok aka san ni, matuƙar na zo na yi amai na kuma lashe, na rantse da Allah ba a ƙara gani na a TikTok. In dai zan yi aman da zan lashe shi, to ba na ƙara fitowa TikTok. Hajiya, TikTok namu ne, a bar mana kayan mu. Yanzu kin sheƙe mana capacity, dole ne sai mun ɗauke shi mun kai shi emergency, an ji an duba mana shi. Fatan mu Ubangiji Allah isa ya rayu, amma billahi lazi Tima, kin sheƙe mana capacity. Yanzu dole ne mu 'yan TikTok masu capacity sai mun haɗa hannu da ƙarfe, ake cewa ne in ji Hausawa, mun kinkimi capacity mun kai shi emergency, an tallafo mana rayuwarsa. Ki zo ki dinga cika kuri, kina cika baki kan abin da ba za ki iya ba. Tsakani da Allah, 'yan sandan Najeriya kuna da sakaci. Tsakani da Allah kuna da sakaci, ba ƙaramin sakaci ba. Nan karuwai da 'yan daudu suka gayyato mahaifina police station, bai ji ba bai gani ba. Aka zo har gabanku aka kafa masa kyamara, aka yi masa bidiyo. Me amfaninku? 'Yan sandan Najeriya, me amfaninku? An yi ku ne don ku karɓawa na ƙasa da ku hakkinsu, ko an yi ku ne don ku wulaƙanta na ƙasa da ku, ko kuma a haɗa baki da ku a ciwa na ƙasa da ku mutunci? A gabanku, a cikin ofis ɗinku aka kafa wa mahaifina kyamara, aka yi masa bidiyo. Kun iya ɗaukan mataki? Ni ina nan zan zo in ɗau mataki akan haka. Ni ina nan zan zo in ɗau mataki akan haka. Wa'anda duk suka yi wannan abubuwan, kasi tunanin na manta. Na rantse da Allah sai dai in bana numfashi. Amma in dai ina numfashi, wallahi, wallahi, wallahi bana bari. Da ɗan sandan da aka aika shi ƙofar gidan mahaifina ya yi bidiyo ya turo wa tsinanu suka ɗora a midiya. Da wa'anda suka kai shi police station ɗin suka ƙare suka aje shi kan bai ji ba bai gani ba, don kawai a man sharri. Aka ɗaukan min mahaifi aka kai shi police station, aka ce wai ni jama'a ina maɗigo. Ni ina maɗigo.
Kin musti tsinanne, mutsiyaci, ɗan luwaɗi, asararre. Wai su abin da suke yi, wai dole sai wani ma ya yi shi. Na rantse da wanda ya busa numfashi, in dai ina raye bana barin wannan abun wallahi. A police station ɗinku za a ɗauki mutum a kai a kafa masa kyamara a ci mai mutunci. Babban mutum kamar mahaifina. Allah ya wadaran ku wallahi, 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 wallahi. Kullum na tuna abin nan sai na tsinewa police station ɗin da aka yi wannan abin da mutanen da ke cikinsa. Saboda ba ku san darajar mutane ba, ko yaya aka ɗauki kuɗi aka ba ku sai ku wulaƙanta mutum. A ce saboda tsananin lalacewa wai ɗan sanda za a ba kuɗi wai ya je ƙofar gidan mutane ya yi bidiyo ya tuno tsinannu su ɗora a midiya. Ina da evidence, ina da komi, har muryar ɗan sandan da ya bidiyon duka ina da shi, kuma sai ka ci uwarka wallahi. A matsayina na wacce ban taka me ake cewa ne ba a komai a hukumar Najeriya, wallahi in dai ana karɓa haki, in dai ana fitar da haki, wallahi sai na ci uwarka na zo Najeriya. Sai ka gaya mun wanda ko kuma a dokar da aka baka damar cemar ka wulaƙanta mutum, ka je ka masa bidiyo, ka ba tsinannu 'yan daudu da karuwai su zo su dora a midiya kawai don a biya ka cin hanci. To mu dai Tima kin ba mu aiki. Yanzu ɗaukar capacity ma mu kai shi emergency babban abu ne. Don haka 'yan TikTok masu capacity, ku zo mu haɗa hannu da hannaye mu ɗauki capacity mu je mu ceto rayuwarsa, domin Tima ta sheƙe shi. Tima ta sheƙe capacity. Ubangiji Allah ya sa mu dace.